Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, shugabannin zama, yan uwa mahalarta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Allah a saurara, hayaniya yayi yawa a bayan, hayaniya yayi yawa a baya. Ina ga abin da muke na da muhimmancin da ya kamata a kiyaye shi. An yi magana, ni ma ba zan magana ko ɗaya akan abin da ya shafi nasarori ba. Abin da aka yi na nasara, Allah shine mafi sani. Zan magana ne akan shawarwari, sai kuma wasu ƙorafe-ƙorafe guda biyu da aka yi a ƙarshe wanda na ga ya zama wajibi in yi magana a kansu. Ina kira mai girma ES, don na fi buƙata hankalinka fiye da kowa a waɗannan gaɓoɓi. Na farko, ni an ɗauke ni ne ƙarƙashin masu wa'azi, shi yasa maganganuna na farko farko za su zo dangane da masu wa'azi kafin sauran ɓangarori. Akwai buƙatan bibiyan alhazai a kowane gaba da za su yi aikin hajji. Bita da ake yi musu, wallahi ana ƙoƙari, musamman wannan shekaru da aka shekara 3 ana ta bita wa alhazai. An yi ƙoƙari ƙwarai da gaske a hukumar kula da alhazai. To amma abu biyu suke faruwa. Yawancin alhazan nan gaskiya wasu ba masu karatu ba ne, yana musu wahalar riƙe wasu abubuwa. Na biyu, in suka isa wurin nan suna ganin kwarjinin wurin su manta da yawan abubuwa, wasu ma kiɗimewa suke yi. To suna buƙatan a bibiye su, masu wa'azi da duk wanda ke matsayinsu, ana buƙatar ya zanto ana tare da su kaf da kaf, gyara musu kurakurai, tunda mu babban manufar mu, kamar yadda muka gaya musu, shine su yi irin aikin hajjin da Allah zai karɓa. Mu abin da aka kawo mu mai musu kenan. To don haka wannan bibiyan yana da amfani wurin su yi aikin hajji karɓaɓɓe. Na biyunsu kuma yana da amfani wurin alhazai su yi biyayya ga jami'ai, don duk sanda suke ganin ka a jikinsu kuna kuka tare, ku dariya tare, to galibi a ƙarshen da suke butulcin na akan samu ƙarancinsa. Kuma na tabbatar na shekara an ga haka, saboda alhaji, daga cikin abin nan faɗa a ƙarshe, alhaji yana ɗa'a ne galibi a Madina, ga iyayenmu nan duk sun sani. Da an tafi Maka, su ma sun su 'yan duniyan kansu suke zama, ba yanda ka iya da su, kangarewa suke ƙwarai da gaske, sai wanda Allah ya nufin zai ji abin da Allah ke nufi ya ji. Kai kuma ba a tura ka don ka bige su ba ko ka sa su dole, bayani ne kawai na kalasta alaihim bi musaitir. Don haka wannan bibiyan su da yin haƙuri da yanayin su, haƙuri ƙwarai da gaske. Babanmu Malam Balarabe Jigo tun a wancan waliman ya faɗa, wallahi ban ga gaskiyar magana ba sai a wannan karo. To akwai buƙatar haƙuri wurin bibiyansu. Na biyu, ina kira ga wannan hukuma ta fitar da wani tsari idan zai yiwu, kuma ya kamata ya yiwu, malamai su rinka tafiya a bai ɗaya. Akwai wurin da ba a buƙatar saɓanin malamai aikin hajji. Aikin hajji yana da fatawoyi da yawa, wane na ganin kaza, wane na ganin kaza. To tun kan a tafi a wani tsarin da mu ga abin da za mu tafi a kai, ya zama no-go area ga kowane malami. In an tsayi akan ga abin da za a yi, to kar wani malami ya je inawa inawa ku zo mu je, ya raba kan jama'a, ya lalata musu ibada, su yi asarar dukiyarsu da suka kashe. Ni ina kira a yi wannan tsarin, kuma kowa ya bi doka da oda. In an yi tsarin da aka san an fitar, to ya zanto ka'ida ne. Idan mun samu matsala, an nemi a raba kan, bayan duk mun gama wahala da alhazai, mun zo matakin da wani ya shigo dare ɗaya nemi ya sa su tawaye ma ga duk abin da ake faɗa musu. Allah ya sa zaman da muka yi da su na mutunci da fahimta, suka fahimce mu har muka ƙarasa cikin aminci, da an ji labarin da ba haka yake ba. To yana ba da shawara a yi wannan. Na biyu, na uku, duk wani abu da za a yi na aiki, in an zo kowace gaba, yana da kyau a yi ma alhaji bita a kansa. Za a je jifa, za a yi maganan jifa. Yanzu ziyara za mu je, ga yanda ziyara take, mafi muhimmancin sallah a Quba, sauran kaza, duka waɗannan kuma a tafi da su sannu a hankali, an gama a gaya musu na gaba. Kuma Allah shaida ne an yi wannan iya abin da za a iya yi. So a kila da wannan dan yana taimakawa ya zamto alhazai sun yi aikin ajin da ya kamata. Na huɗu shine tabbatar da an sanya ma'aikata jajirtattu waɗanda aikin ne a ransu, saboda shi aikin haji gaskiya hidimarsa ya fi ga wai mai zuciya ake faɗa ma biki. To wannan zuciyar na ji da karsashi da gaske ana buƙatarsa ƙwarai da gaske.
Wurin ɗaukan waɗanda za ke aikin haji ana buƙatar ilimi, tabbas haka ne, amma gaskiya ƙarfi da kishi ya fi kusan komai yawa, saboda duk abin da ka gaya ma wani ko bai da karatu zai iya tsayawa a yi shi. Don haka ina kira a duba da wannan. Abu na biyar shine maganan hadaya. Maganan hadaya, gaskiya wannan hukuma ta samar da tsari tsayayye tsararre akan maganan hadaya, saboda ana tashin iska a harkar. Mu mun tare su, kakkui kaza, ku tsaya sai kaza. To amma an dan samu jinkirin, duk da na san zai yiwu yanayin da aka shiga dole a yi ma kowa uzuri. Ita ce magana ta ƙarshe. Halin da aka samu kai a ciki, wallahi in bana taimako Allah na san ba za a iya kai inda ake ba. Amma dai kafin shekara mai zuwa, don Allah ya wani tsari na bai ɗaya daga wannan hukuma da ya shafi hadaya, wanda duk wanda ya zo ya bi shi da tsarin da ake kai, a tabbatar alhazai sun samu kwanciyar hankali a kansa. Don da yawansu gaskiya sun shiga kunci da damuwa akan maganan hadaya. Ni na sani an samu wannan matsala, an ce mu gaya mu kanmu gaskiya, to da gaskiya akwai bukatan gyara. Na shidansu, wurin sanya haƙori. Wurin sanya haƙori shi ma mun sami issues. Su Laraba wannan damuwa su kawai su amshi kuɗin mutanen nan ne. Mu kuma mun san mutanen nan da part of us, duk wanda ya taba su ya taba mu. Akan sa ma alhaji haƙori ya dawo da ciwon haƙori, haƙorin ma ya goce, kuma ya sa haƙori kusan riyal 400 wani. To za ka ga akwai buƙatar gyara a kansu, a duba issue ɗin haƙorin na a gani. Na san aiki sun yawa da kila bibiyan ba lallai ne, tunda kila ba taɓa samun haka ba a ce an same shi haka. Wasunsu sun rinka haɗa kuɗi suna badawa da canji, ba su san kan kuɗin ba, ba su san canjin ba, sun tafi kuɗin su wanda aka canjin shi riyal 150, riyal kaza, ya salwanta. To akwai buƙatar a waiwayi maganan haƙorin nan kamar yadda aka yi ma sauran abubuwa tsari, tunda dai alhazai suna so sai sun sa haƙori, to a yi musu tsarin da in za a zo masauki ne a sa musu haƙori, in gwamnati ta yadda a yi musu haka. In ba hakan bai zamto dai muna da jami'ai da za su bi su tabbatar an sa musu da kyau kuma ba a yi musu abin da ba shi kenan ba. Na bakwai shine dabarun zamantakewa. Galibin wanda suke zuwa aikin haji gaskiya yan uwanmu ne da suke fitowa daga karkara. To dole maganar su ba zai ma daɗi ba, wani ma za ka yi ta faɗa aya za ka ja ba zai ma biyayya ba, amma za ka yi mai dabara wurin ka tafiyar da shi. Mun zauna da an jaddada ti gwamnati za ta shigo ta samu hotel tara kuma kuɗi mai yawa. Mun yi mun yi sun ƙi daina. Sama na hau na ce musu duk wanda ya ƙara yarwa gwamnati ta ce za ta zo ta ƙwace guzurinsa. Tun daga ranar ba ƙara yadda leda a wurin ba, tunda sun san ba gwamnatin Najeriya ba ce, in ta kama kawai sai ta ƙwace. To tun da waɗannan dabarun, kamar yadda malam ya faɗa, wani ma ka tsokane shi da dariya, wani da wasa, har dai ka tabbatar yi abin da ya kamata kai ka wuce aikin da ya kamata kai masa. Abu na takwas shine akwai abin da aka yi ake kan yi, gaskiya na da muhimmanci kar a sauka a kan shi, shine zama wuri ɗaya tare da alhazai. Galibin jihohin da suka samu matsala, da yake da yawa mun san wasu, mun je wasu jihohin da ba za mu faɗi sunan jiha ba, amma masaukinsu daban, masaukin alhazansu daban, ba su san ma damuwarsu ba. Amma an zauna mu ko mun dare wani zai kwakwasa ma ƙofa, hatta es an san ɗakinsa. To wannan gaskiya abu ne wanda bai kamata a yi sakaci da shi ba, ya kamata a kiyaye shi. Gaskiya an yi ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. Abu na tara shine idan za a samar da wurin canjin kuɗi, maganan canji, ana cutar mutane a canji da tukaru su nasu, su ma Larabawa marasa tsoron Allah su nasu, duk suna yi. Idan zai yiwu ya zamto cewa an samu riyal ɗin da za a yi rinka ma alhazai canji kamar yadda ake ba su dala a nan, a can ma za a iya musu canji ko da wani riba ne da ake sawa a can ɗin, mu dai su zamto a wurin da ba a cutar da su ba. Mun tsaya na akwai baban yayana sai na nan, an karɓi kuɗin wani an canza mai da marasa kyau, wanda damu ne muka canza musu ba za a samu wannan matsalan ba. To ina kira a samu canji. Sannan kuma abu na 10, a yi haƙuri a gurguje, shine taimaka ma alhazai wurin siyayya. Da yawansu wani ya ba da kuɗi zai tafiya shi bai ma san da canjin mu ba, cutar shi za a yi ba ya bari. Aikin official ne su tsaya su ga ba a cuce shi ba kuma an ba shi abin da ya karɓa. Ba za ka amshi kuɗin shi ba, amma ka tsaya ka tabbatar ba a cuce shi ba. Sai maganan ziyara. Gaban ziyara akwai abin da ya kamata a lura. Ya kamata duk mota da za ta je ziyara akwai mai wa'azi ɗaya a cikinta. Na san akwai karanci cikin mu, kusan mu 40 da wani abu, yana gaba mu ce mu biyu ko mu uku kaɗai muka tafi ba, ga sauran uwa duk suna nan. Amma alhamdulillah da taimakon ɗaliban jami'ar musulunci ta Madina, sama da mutum 20 da muka yi amfani da su, wasu ma PhD holders ne, sun taimaka an cimma wannan. To ya kamata ana samun Wanda zai rinka jagoranta a cikin kowace mota don a ja su su samu sauƙi ba tare da ɓacewa ko kuma su je su shirme zanto ba su ibadar da ya kamata ba. Sannan tabbatar da alhazai sun samu abin da ya kamata, musamman sallah a masallacin Quba. Wasu ba su damuwa da wannan, kuma ita ce ziyarar. Abu na 12, a rage sanya kifi a abincin alhazai. Eh, ƙwarai, saboda galibin masu zuwa aikin haji Fulani ne, kuma da yawansu gaskiya ba sa cin kifi. A zaman Madina mun samu wannan matsala. A Maka alhamdulillahi abin ya karanci, amma duk abin da kifi ya je kusa da shi, to wata shi kenan. Aji Halima, a tuba nake. So to ƙarancin sa kifi, na san wasu kila shi za su fi so, amma dai so samu ne, tunda ana abincin masu diabetes ma daban, su ma ina ga in zai yi wa ɗan rinka keɓe gaskiya, ya zanto mafi yawa ba kifi a ciki, saboda ga alhaji ya zo, abincin shi ne, haƙƙin shi ne, amma sai dai aje je ya ɗauki kuɗin shi ya siya abinci a wani wuri. Abu na 13 shine akwai buƙatan 'yan NAHCON su rinka haɗa kai gaskiya da hukumar da officials na jihohi. So da yawa za a yi wani abu, 'yan NAHCON za su shigo, su suna jin su authority ne, sai su karya tsarin. Kuma in suka tsara, sai zamto su ba su samu biyan bukatansu ba, mu ba mu samu namu ba. To akwai bukatan samun fahimtar juna tsakanin NAHCON da jihohi. To tunda an ce haka, bari in je na kusa da ƙarshe da Allah guda biyu. Na farko, bawan Allah da ya magana akan malamai, batun bita da wurin abu da sauransu. Na faɗi dalili ɗaya da ya sa ake samun matsala. Alhaji kana gama Madina da shi, shi ma ɗan birni ne, ɗan kansa ne, kowa kusan ya san wannan. Da ka je Maka suke fara samun wayewan kan da bayan da ka iya da su. Abu na biyu, duk lokacin da ka ɗauki alhaji ka aje shi a Muzdalifa ko ka kai shi Mina, wannan duk ƙoƙarinka sai dai abin da Allah kawai yayi za ka iya. Kowaye kai, ko ba mu ba mala'iku ba ne, dole a kula da wannan. Na uku, akwai alhazai masu kunnin ƙashi, musamman wasu local government guda biyu da ba zan faɗi sunansu ba. Su kan wannan aya da hadisi ba ta cika musu aiki ba. Kuma na tabbatar wanda ya maganan zai shaida na akan duk abin da za ka faɗa, ba ma za su saurare ka ba, gaban kansu za su yi. To lokacin da ka ce ga yanda Allah ya ce, mutum bai yi ba, ya ka iya da shi? Dole ka haƙura ka ƙyale shi, kai mai fatan Allah ya karɓa. Abu na ƙarshe, maganan da babana, malami na, Malam Muƙaddas ya yi, a rinka kai abinci Muna. Na so a ce da malam na nan, aikin hajin da aka yi a bana, ban jin an taɓa aikin hajin da ya kai shi tsaro. Alhaji ya uku na nan. Gashi da mota muka hau, stikanta ashe expiring lokacin COVID, ba mu sani ba. Ka aje mu suka yi trekking ɗin da muka yi, sai da muka yi zufa gaba ɗayan mu. Wani irin tsaro suka sa wanda motar da za ta hau titi ba lallai su yadda ta sake dawowa ba. Ba yanda ka iya daga cikin Maka kanka kai abincin mu na, wallahi sai ka ɗauki awanni, jami'an tsaro ma ba za su yadda ka bi kwaltan da ka bi ba, sai dai a tura ka wata duniyar. So wannan ba laifinmu ba ne. Shi yasa ran da aka kawo abincin, kuka ga abincin yi oban da wani ke ci abincin mutum bakwai, mutum takwas, kuma duk da haka abinci bai kare ba. Saboda haka wannan gaskiya an yi iyayi, amma dai tun da ya faɗa, lalle yana da kyau inda hanyar da za a iya ƙara ingantawa a inganta din. Muna roƙon Allah Ta'ala ya karɓi abin da aka yi kuma ya saka ma wannan hukuma da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.